Dr. Romance, kashi na 20. Dadi ya ƙaraso har inda take zaune. Hannu ya miƙa ya ɗago ta suna fuskantar juna, ta cuno baki. "Baby, I think zaki fi ni farin ciki da ɗokin wannan ranar, sai na ga aka san haka daga gare ki." Hannayenta ta ɗaura saman kafaɗarsa cikin zallan shagwaba ta ce, "Sweet, ba kai ba ne? Shine ka ƙi zuwa da wuri kuma ka sani ina jiran ka? Sannan ina son in baka breakfast ka ƙi zuwa. Idan kai ka manta da ni, na san asalin sweet honey na bai manta da ni ba." Ta kai ƙarshen zance tana mai taɓo Hajiya babbarsa da ta fara tashi a iya wannan shagwaban da take masa. Dan limshe idanunsa ya ce, "Wato baby na, baki san gwagwarmayan da na sha a gurin ɗaurin auren nan ba ne. Dan cikin sirri aka ɗaura auren nan, idan kika cire waliyena babu mutane da yawa." Wani irin hot kisses ta dinga yi masa har tana durƙusa kamar mai neman wani abu, ta kunce masa wando. Bai yi aune ba sai ji ta cafki abin, sai ta take tana malmala masa tsinsa, tana wani irin zunguransa kamar wata bunsuru. Ina tsayuwa ta gagari Daddy. Ya ɗaga abarsa cak, bai dire ta ko ina ba sai kan bed. Kayan jikinsa ya fara cirewa. Tabbacin ta motsa shi kafin ya hayo kanta, tuni ta cire nata. Ko da ya zo ya hau kanta. "Ni kan ba irin wannan style ɗin nake so mu ba yau." Muryar Daddy a kasalance ce, "Baby na, fahimtar da ni, a matsa nake." Yi magana yana kama Hajiya babbarsa da take wani iri kamar za ta yi tsalle ta shige cikin gidan daɗin Fatima. Sakkowa ta yi daga bed ɗin, ta jingina da lallausan sofa wacce take ajiye a bedroom ɗin. Already ta shimfiɗa wani ɗan ƙyalle, ta haye kai tana ɗaga ƙafar ta ɗaya. Daddy dai ya ga ikon Allah, bai ci gaba da tunani bai zauna a gabanta har ya kusa mannewa da nata. Rungumo ta yi. Dole ta sauke ƙafar lokacin da ta ji katuwar Hajiya babbarsa cikin gidan daɗinta ta wani rintsa idanu tana rungume shi sosai kamar za su haɗe da juna. A haka Daddy ya dinga haƙarta har na tsawon lokuta kannan suka tashi suka tsaya. Can kuma ta dafa bango bayan ta juya masa baya, nan ma ya ci gaba da haƙarta babu laifi. Shi fa har yanzu so yake ta baje masa haja ya na gargajiya, ita ko ta dage dole sai wannan na zamanin zasi. Shi ko Daddy duk cikinsu kowanne sake bujiro masa sabuwar sha'awa yake ji. Ganin ba ganewa za ta yi ba, da sauri ya ɗauko ta ya kwantar da ita akan bai rungume ta ya danna mata Hajiya babbarsa. Da nan dai suka ɗauki lokuta kafin ya ɗan kwanta gefe. Nan ma an ci uwar juna don sun ki juna sosai. A gajiye suka wuce toilet bayan sun tsarkake jikinsu. Daddy ya riga ta fitowa. Dama ya goge jikinsa, ya shafa mai, ya mayar da kayansa bedroom ɗinsa, ya wuce ya ɗibi wasu takardu ya fito falo jiranta. Tunowa ya bar Ghana must go da sauran abin da zai bata. Ya je ya ɗauko suka da ciki. Sai da ta fara tsara kwalliya ta fito ta fesa turare. Ganin Daddy ya mayar mata da kaya cikin Ghana must go ya sa ta ƙara so da sauri tana tambayar sa lafiya. Daddy ya ce, "Akwai wasu abubuwa da dole sai mun yi taka tsantsan da su. Don haka ki ƙarasa zuba kayanki a matsayin 'yar ƙauye za ki shiga gidana. Sannan kar ki fito da wayewar ki fili." Tura baki Fatima ta kafin ta ce, "Tsoron matarka kake ji ko?" Daddy ya ce, "Haba, tsoro ba dai tsoro ba. Me zai sa? Kawai dai ina son idan lokaci yayi kowa ma zai sani." Bayan ta gama sawa ta je ta sauya kayan jikinta zuwa ta gajiyayyar riga da Daddy ya karɓo mata daga gurin uwar ɗakinsa. Daman ta mugun tsanan Momi, sai dai ta masa alƙawarin ba za ta bari kowa ya san sirrin ba. Hatta kwalliyar fuskar ta sai da ta wanke tsaf, ta ɗan mulka mai sosai kamar ta ci ɗan wake, sannan ta yi ɗaurin ɗan kwali irin na 'yan ƙauye. Ya ba ta wasu koɗaɗɗun takalma ta sa suka fito. Duk abin da zai faɗa don Momi ta yadda duk ya gaya mata, sannan ya ce ta yi ƙoƙarin rage volume na wayarta ko ta sa a silent ko vibrating. Ko da suka shiga motar Daddy ya ce yanzu ƙarfe 5, ya san Momi ta koma gida. Zai ajiye ta a nesa da gida, ita kuma sai ta yi knocking ta shigo, sannan ta gabatar da kanta kuma ta ƙirƙiri sunan ƙauye wanda yake a Kano. Bayan nan kar ta nuna ƙwarewarta a aiki, sannan ta nuna daga ƙauye take ta zo neman aiki ne. Suna isowa ya sauke ta bayan ya fito ya nuna mata gidan, sai da ya tabbatar da bayan knocking ɗin da ta yi an buɗe mata ya ja mota ya tafi. Babu ko mayafi a jikinta, murya a sanye ta ce, "Mai gadi, don Allah hajiyar gidan nake nema." Mai gadi ya ce, "Jira ni a nan in gabatar da zuwanki sai ki shiga." Tana nan zaune mai gadi ya shigo ya ce ta shiga. Fatima ta ƙarasa ciki ƙirjinta na dukan uku uku. Kafin ta kai ga shiga gidan sai da ta tsaya ta gama ƙarewa ko ina kallo. Tukunna ta kutsa kai ciki bakinta ɗauke da sallama. Momi tana zaune a falo bata jima da dawa ba. Gabanta tray ne na su apple da kankana da abarba da gwanda, duk yankakku ne take ɗauka da fork. Fatima ce ta ƙarasa bayan Momi ta amsa sallama ta zube a saman kafet tare da "Hajiya, ina yini?" Momi ta amsa mata tana duban Fatima da ke susar kai ta ce, "Lafiya, daga ina kike? Ke wace ce?" "Hajiya, daman aiki na zo nema, mahaifiyata ta rasu. Haka ma mahaifina, a ƙauyen Ƙofa nake. Ina zaune ne a hannun kishiyar innata. Dan Allah ki taimaka min, idan na koma ƙauye wallahi tallahi ya dukka sai ta kashe ni, ta ce gara nema in bi iyayena."
Kasancewa Momi tana da tausayi wanda ya sa mutane ke galaba a kanta dalilin yawan tausayinta. Ta ce, "Allah sarki, Ubangiji ya gafarta musu, babu damuwa, na ɗauke ki aiki. Duk wata zan dinga biyan ki 15,000." Fatima ta dinga jera wa Momi godiya kamar za ta ari baki. Momi ta nuna mata ɗakin Nur na da wanda babu abin da ya sauya daga cikinsa. Ta nuna mata durowa ta ce ta sa kayanta. Godiya Fatima ta ci gaba da yi mata. Kicin suka wuce, Momi ta ce kawai yau ta dafa musu shinkafa da miya. Bayan ta mata bayanin abin da za ta yi, Momi ta wuce bedroom ɗinta suka ci gaba da waya da oga. Wani murmushi ta yi tare da cewa, "Allah sarki kalbi, kana raina dama yanzu nake son kiranka. Ba wani nan, gashi ɗazu bayan tafiyar ki an aiko min da leta zanin London." Momi ta ware idanu kamar yana ganta ce, "Ikon Allah, London? Ban taɓa fita ƙasar waje ba. Na dai taɓa zuwa hajji ni da mai gida na." Oga ya ce, "Gaskiya London akwai daɗi. Ni kaina idan na je sai na ji duk duniya kamar babu inda ya kai nan daɗi." Nan da na ya dinga shigar da ita don ya samu ya jawo hankalinta inda ba za ta taɓa fahimtar haka ba. Mami ta ce, "Aiko in haka ne, tunda ka ce in shirya zan san yadda zan gaya Daddy har ya amince." Oga ce, "Da na fi kowa farin ciki, zan fara mana shirye-shirye zuwa gobe, sai kin zo ko?" Ta amsa masa da to. Duk maganar da Momi take a kunnen Fatima ta girgiza kai tana murmushi tare da cewa, "Wow, haka ma wata mafita ce mai zaman kanta. Wato idan na fahimta wannan matar cin amanar mijinta take komi. Kai, ko ma dai menene, zan yi ƙoƙari na gana gano musabbabin da yasa ya fita waje neman mace." Da wannan tunanin ta koma kicin ta karasa aikinta. Yau Daddy da wuri ya dawo, dan ana yin sallar isha'i ya shigo. A falo ya samu Fatima tana kallo wannan kayan da ya bata shine a jikinta. Ganin sa yasa ta ci kamar ta rungume shi, babu dama, sai dai dole yanzu ta sauya taku. Sauka ta daga saman kujera ta ce, "Alhaji, barka da dawowa." Daddy ya amsa yana kawar da kansa gefe. Mami ce ta fito hannunta riƙe da waya tana murmushi ta ce, "Barka da dawowa Daddy." "Yauwa, barka, wannan fa daga ina?" Mami ta ce, "Sunanta Fatima." Duk labarin da Fatima ta bata ta ba Daddy cike da tausaya. Mun ta ce, "Ta bani tausayi sosai." Daddy ya ce, "Gaskiya ni fa ba san 'yan aikin nan nake ba. Ke ce dai kika matsa." Daddy ya magana yana wucewa bedroom ɗinsa. Kiran waya ta gani kuma Daddy ne. A gaban Fatima take cewa, "Na ci. Ni wallahi a gajiye nake." Ta karasa tana ɗan cin magani. Lokacin da ta shiga bedroom ɗinsa ta zauna a bakin bed ta ce, "Gani. A matsa nake, please ki taimaka min." Daddy ya faɗi yana daga zaune daga shi sai gajeren wando. Fatima na tsaye a ƙofar ɗakin Daddy tana sauraron abin da suke cewa. Mami ta ce, "Ka manta yau ba weekend ba ne? Sannan na dawo a gajiye. Yau ina son ne maka wani albishir, oganmu ne zai tura na Dubai saro kaya. Please Daddy ka amince." Murmushi Daddy yana girgiza kai kafin ya ce, "Wato Zainab, idan kika yi wani abu lokacin kamar ƙaramar yarinya. Ni na kawo buƙata ta kin kasa yi min magani. Kenan ni in ce me? Ka amince min." Mami ta faɗi tana shiga jikinsa don tabbas yau dole ta bashi ya haƙa, in ba haka ba za ta ga samu ta ga rashi. Ko da ta fara tsokano shi ya sani sarai saboda manufarta ne ba don nasa buƙatar ba, amma ya biye mata saboda babu inda zai yi. Cikin ƙwarin gwiwa Fatima ta gurin da sauri tana komawa ɗakinta. Zama ta yi a kan bed tare da ɗaga kanta sama tana tunanin hali irin na Momi. A ce namiji kamar Daddy take wa haka, ya iya tsuwa uba ga Hajiya babbarsa, in ta shige ka sai ka raina kanka. To ko da ita ɗin ba lafiyayyen mace bace, kai idan ba lafiyayya bace babu ta inda za a yi ta dinga katse mata magana ta ce wannan zaton da zargi ne dan ban kama ta da uban kowa ba. Addu'a ta yi ta kwanta dan ta ci abinci ta ƙoshi. Mutanen gidan kuwa ta bar musu nasu a dining. Sai dai ga mamakin Daddy, bayan sun fito cin abinci ya ga sabon lamari. Wayo Momi ce da bashi abinci a baki har ya ƙoshi. Ta tsiyaya masa lemun exotic wanda yake so ta bashi a baki. Ganin haka ya sa shi ma ya shiga ba har dai ta ture. Idan zai iya tunawa da faruwan haka a tsakaninsu tun bayan haihuwar Mahabub da aka yi, ko kuma dai tun da ta fara aiki ta rage kulawa da shi. Bai gama shan mamaki ba. A bedroom ɗinsa ta yi wanka ta taho da sleeping dress ɗinta tare da shiga toilet ta yi brush shi ma ya kwanciya ita ma ta haye bed ɗin suka kwanta don ba ƙaramin jijjiga ta sha a gurin Daddy ba. Dan matsa ta ta runguma Daddyn, shi kan zuciyarsa na sake raya masa. Anya Momi wannan rawan kan da take duk ba a cikin neman izini ba ne? Washe gari da asuba kafin ya tafi sallah masallaci sai da ya tashe ta ya wuce. Ko da aka idar da sallah ya dawo ya samu Fatima tana kicin ta fara aiki. Jiya kamar ya mata magana kawai sai fasa ya koma bedroom ɗinsa. Sai dai ga mamakinsa ya ga ko ina a gyara, tabbas ba wata bace ta gyara face Momi. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗi sosai. Har yake jin ina ma ta sauya halinta ne har cikin zuciyarta. Karfe 8 Momi ta kammala breakfast wanda Fatima ta yi musu. Ta wuce ɗakin Daddy, lokacin yana kwance da waya a hannunsa yana daddanna. Bayan ta gaishe shi ta ce, "Daddy, ina son ne wata magana." Ya ce, "Wace irin magana kenan?"
Jiya na fara gaya maka zan je London. Ok, na fahimta. Ke wace shawara kika yanke? Gaskiya ina son zuwa ko da zuwa gaba. Dadi bai zurfafa mata bincike ba, ya ce, "Allah ya tabbatar mana da abin da zai zama alkhairi." Mommy ta amsa da amin tare da matsawa ta runguma Dadi har tana ce masa sai ta dawo, ta fice.